Gaishe ka.
Amin. Amin. Gaishe ka jima.
Lafiya.
Mutanensa su ne shugabannin haɗin kan musulmai, ai Hausawa, yana shugaban haɗin kan Hausawa na duniya, kan sarki suka zo suka yi sarki Allah.
Madalla sarki, san barka. Mun zo lafiya ji sarki. Amin.
Ran sarki ya daɗe, Allah ya kara lafiya. Yau mun zo wannan fada, mun zo mu mubaya'a da sarki. Matsayina na shugaba na haɗin kan Hausa da Hausawa ta duniya. Wannan shugabanci mun kafa ta shekara 4 kenan, muna ƙasashe 49 a duniya. Muka ga ya dace tarihi wannan yake duniya ana ji da ita. Duk lokacin da za ka abu na Hausa, to yana da kyau ka zo wannan masarauta ka yi mubaya'a. Dalilin zuwa mu yi ma sarki mubaya'a, ya muna addu'a sa albarka wannan shugabanci na haɗin kan Hausa da Hausawa. Lalle mun tabbatar ba abin da mai martaba ya sa gaba shine game da haɗin kan al'umma. Kuma aikin mai martaba shine muke son mu ma mu kare mai aikin da yake son ya aika sako a duniya. Mun zo wannan masarauta a sa mana addu'a, a sa albarka a cikin wannan tafiya. Kuma muna da taro da za mu yi na kaddamar wannan ƙungiya a jihar Kano wannan shekara. Kuma akwai wani shirin da muka yi na Hausa Festival a Dubai 2025 February. Insha Allahu muna neman izini wurin mai martaba da addu'ansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Banda zalunci, in ji sarki. Kada ka yi, kada ka bari a yi. Banda mu'amala da ɓarayi, in ji sarki. Ka zauna lafiya da jama'a, in ji sarki. Kuma a yi addu'a liman.
Amin.
Fatiha da Ayatul Kursi kafa ɗai-ɗai.
Waɗannan abubuwa su ne za su madubi a tare da kai a duk lokacin da za ka gudanar da aiki na wannan amana da sarki ya danka maka. Sarki da farko ya maka addu'a, ya ce Allah ya kama. Sannan sarki ya ce da kai banda mu'amala da barayi. Sarki yana nufin banda mu'amala da dukkan wani ɓata gari. Sannan sarki ya umarce ka da ka kasance, wato duk wurin da yake bai kamata a ganka ba, kar a ganka a nan. Ka mai da hankali wajen harkar ilimi da na zamani da na addini. To kuma banda zalunci, sarki ya gaya maka banda zalunci, kar ka yi, kar ka bari a yi. Kuma shi ne wannan banda mu'amala da barayi da sarki ya faɗa, shi ne kowane ɓata gari kar ka yi mu'amala da shi. Sannan sarki ya ce ka ba da haɗin kai wajen jami'an lafiya na tabbatar da cewa musamman cututtukan da suka addabi mata da ƙananan yara. Sannan sarki na da haka harkar shaye-shaye wacce ta shiga har cikin gida, kullum sarki yana magana akan wannan. Saboda haka lalle ka tabbatar da cewa an daƙile wannan mummuna ta'ada da mutane suke fama da ita. Sannan sarki ya ce ka ba da ga ƙananan hukumomi, ga ƙaramar hukuma don a samu zaman lafiya. Sannan kuma ka kiyaye da baƙuwar fuska wacce ba a yarda da ita ba, to lalle ka yi hanzarta ka sanar da hakimi. Hakimi kuma zai ɗauki matakin da ya dace. Sannan kuma ka kula da harkar da ta shafi ilimin addini, tabbata ana zuwa makarantu, ana ganin cewa yara suna zuwa makaranta da kuma na zamani. To ka ji daga ƙarshe kuma sarki ya yi maka addu'a, Allah ya ba da alheri, Allah ya kama. Ran sarki ya daɗe.
Allah ya kiyaye gabanka, ya kiyaye bayanka. Allah ya inganta ma zuriya. Allah ya ji kan Ciroma, ya ƙara mai babban ɗaki lafiya. Lafiya jikan waliyin Allah. Allah ya faranta maka duniya da lahira. Allah ya sa a daɗe ana yi. Lafiya jijjigen addini. Lafiya salam. Lafiya salamun alkhairi. Allah ya kiyaye gabanka, ya kiyaye bayanka. Allah ya inganta ma zuriya. Allah ya ji kan Ciroma, ya ƙara mai babban ɗaki lafiya. Lafiya jikan waliyin Allah. Allah ya faranta maka duniya da lahira. Allah ya sa a daɗe ana yi. Lafiya jijjigen addini. Lafiya salam. Lafiya salamun alkhairi.
Aikawa.
Gaishe ka Falaki. Gaishe ka Falaki. Gaishe ka Falaki.
Gaishe ka.